Sai dai ta hau man bori yihu yihu manya ce, ina ba ta hankuri ta yi hankuri, ni ba ni maita. Dan nan sai ɗiyan shiya da ita suka biyo ni gaba ɗaya a guje, ni ta gudu ina a taimaka man, a taimaka man. Ina waiwaya a baya ta biyo ni, sai ni ga wancan yaro adda ta fal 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 fal. Na saki yaro na, ni sha kwana in kawo bakin gas ɗin gidan da nake in shiga. Bakin nan ya keɓe ni ta ya sai sara ɗaya ya kai man, da bakin nan saran nan biyu da yamman ban koma sanin wada ni zama ba.
Me a cikakken sunanki?
Safiya Musa.
A ke asalin ina ke, shekarunki nawa?
Shekaru na 40.
Ke asalin ina ce?
Nasara Mai Layi.
Me ya kawo ke garin Gusau?
Gudun hijira.
To ga ki da miki, ko in ce ga ki hannunki da bandeji kuma ga an riƙe shi. Me ya faru?
Eh, ina sai da miyar kaɗi da lalle da ƙuli. To alhali lokacin da ina shigowa da ƙulin, wadda muke tare da ita ina kawo mata tana sarewa tana saiwa, ba ta da kuɗi. Sai ta nuna mani gidan wata in te in kai mata ta saye ta ban kuɗi, ina da yaro yana man kukan yunwa. To da ni kai mata ta ce ba ta sayan ƙulin. Sai ni biya maƙwabta kusa ga gidansu, ni ce ma ni sallama, ni ce salamu alaikum bai Allah, dan Allah ki taimaka mani in kina da abinci ki yan ma yaro na kukan yunwa shi mani. Na zo da ƙuli, bata ma bari ni da sabke magana ba. Sai dai ta hau man bori yihu yihu manya ce, ina ba ta hankuri ta yi hankuri, ni ba ni maita. Dan nan sai ɗiyan shiya da ita suka biyo ni gaba ɗaya a guje, ni ta gudu ina a taimaka man, a taimaka man. Ina waiwaya a baya ta biyo ni, sai ni ga wancan yaro adda ta fal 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 fal. Na saki yaro na, ni sha kwana in kawo bakin gas ɗin gidan da nake in shiga. Bakin nan ya keɓe ni ta ya sai sara ɗaya ya kai man, da bakin nan saran nan biyu da yamman ban koma sanin wada ni zama ba. Shikenan sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai. Ita ɗaya ni riƙe ga bakina ina ta yi ina a taimaka man jama'a, ba mai taimaka mani. Sannan sai yan sintirin shiya, shi wannan yaron ban san suna ne ba, ya zo yana cewa bari ya taimaka ma baiwa Allah ga, amma da nan ban ƙara sanin idan an ka zama da ni ba an kai ni asibiti.
A unguwar da an kama ki wannan aika aika?
Unguwar Yarima.
To dama nan unguwar ki ko dai?
Eh, nan nika tahowa, gidan yan gudun hijira shina nan kusa ga masallacin Sidi Lura.
A da wannan abun ya faru, wa ya kai ki asibiti?
To ban san wanda ya kai ni asibiti ba, amma dai ina kwance gadon asibiti an ce yan sintirin shiyan ne na kai ni asibiti.
Ita wadda dalilin ta an kama ki wannan aika aikar, kin ƙara ganin ta?
Ban koma ganin ta ba tun da wannan ranar, ban koma ganin ta ba.
Shi wanda maki wannan aikin?
Shi wannan, shi ma wanda ya man wannan aikin, duk da wannan rana ban koma gani ne ba.
Kin san gidan?
Eh, na san gidan da na shiga ta ce man manya.
Ga kikin zo a wannan ofis, me kike so su maki?
Ni to taimako nika so a mani, a jawo mana haƙƙina ga wannan da ta ce mana manya da wanga, shi kuma da ya sare ni ba alhali da na mai wani abu ba.
Nan sara ne kurum ga hannunki ko kuma dai hadda wani abu?
Nan sara ne, nan sara biyu ne. Gaba ya mun sara guda, to na bayan shi a bai da shiga cikin jikina ba.
To yanzu me kike so a ita wannan ƙungiya ta maki?
Ni wannan ƙungiya adalci nika so ta mana, ta jawo ma haƙƙina ga wannan baiwa Allah da ta ce mana ina mai tashi kuma da alhali yamman sara ba tare da na mashi wani abu ba.
Yanzu ya kika jin jikinki?
Gaskiya ba na jin jikina da ƙarfi ƙwarai.
Tun yaushe wannan abu ya faru?
To jiya na raba sati 2. Jiya asibiti, muna asibiti an ka sallamo mu jiya.
Duk zaman da kun kai asibiti babu wanda ya taɓa zuwa cikin su?
Ba wanda ya taɓa zuwa cikin su sai uban wannan yaron ya taɓa zuwa ya bani 1000 ya ce mai kari. Da bakin nan ba wanda ya sake zuwa ko ya ce mana a jiki ko ya gano ne ya ce mana wani abu ba shi.
To duk abin da aka kashe asibitin, wa ɗauke nauyin aikin?
Ga shi nan mai gidana shine kawai duk wanda za ya buga har waya an ga hannu ne, amma ta sallar ciwon ganin ne an ka rubuta mashi magani ba shi da kuɗi ya sa ta kasuwa. Ran nan raina ya ɓaci ya sayar da ita.
To yanzu me kike so ita wannan ƙungiya ta maki?
Adalci na kaso ta man ga wagga mata da wanga ɗa, a ja mana haƙƙi na gare shi.
Allah samu dace. Allah samu.
Alhamdulillah, sunana Kumar Hassan Haruna Kurangano, Secretary Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan baiwa Allah ta zo ɗauke da rauni.
Sakatare.
Wanda ko in ce mai girma sakatare, ga wannan baiwa Allah ta zo ɗauke da rauni a ofishinku, inda ta ce wasu bayan Allah sunan mata wannan aika-aika da zargin cewa ita manya ce. Ya kun ga al'amarin, kuma ya za a shigo ciki domin ganin cewa an yi abin da ya dace?
To, alhamdulillahi, ita dai irin wannan matsala ba baƙuwa ba ce ba. A wagga matsala ta zama kamar ruwan dare, wanda yake mutane da dama suna ɗaukar doka da hannunsu, wanda yake kuma shi ɗaukar doka da hannu wata matsala ce babba, wanda yake ga ƙa'ida ko mutum ya ma laihi ko kuma akwai wani abu da haka tunani kana zargi ko kana tuhuma akan shi, abin da yake mafi ala ka kai ga hukuma. Yan ma har akwai wani abu da kake ganin kana tuhuma, don dama shi yasa aka yi hukumomi domin mai su kula kuma su shiga tsakiya domin kauce ma duk wani abu da zai kawo saɓani ko zai kawo rikici ko ya kamo yamutsi tsakanin wani da wani ko tsakanin wasu da wani da wasu. So wannan shine. Sannan abun tausayi a nan, wannan dai mata ya gudun hijira ce. Idan har ba a batta da abin da ya dame ta ba, abin da ta kaji, to bai kamaci kuma a ce za a ƙara daɗa mata wani ba. Kuma abin da muka gani an yi ya faru ganganci ne, sannan kuma akwai rashin kyauta da rashin kunya da rashin yin abin da ya kamata ya zan a da rashin tunani. To saboda haka, insha Allahu, a shirye muke na mu ga mun ɗauki mataki na doka na shari'a wanda yake domin mu bi kadin abin da ya faru ga wannan mata, domin za a ladabtar da su waɗanda suka yi wannan aiki, insha Allahu.
A wani zai ga wanga bidiyo zo ya so ya kawo muku koke ko kuma ya tuntuɓe ku kai tsaye, ina ofishin ku yake ne dindindin?
Ofishinmu na nan Kambar Plaza, kusa ga Yar Dole, wato daidai hanyar gidan gwamnati da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara, ko kuma a tuntuɓe mu ta namba waya kamar haka: 08131963457.
Allah samu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.